Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka masu kallon mu daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu ta yau da kullum, tashar mu na Africa TV 3 a nan ofishin wannan tasha da ke babban birnin ƙasar Saudiya a Riyadh, wanda muke tattauna a wannan kwanuka a cikin wannan shiri na musamman tare da bakon namu babba kuma baban namu kuma babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda ya ziyarci wannan kasa mai tsarki dangane da taruka da suke yi a wannan kwanuka na kwamitin wannan gidan tasha ko amintattu wannan tasha mai albarka, wanda a daidai wannan lokaci kuma malam yake ba mu wasu daga cikin lokutansa don mu tattauna dangane da wasu maudu'ai wa'anda za su amfanar da mu da ƙarar da mu a cikin wannan addinin mu na musulunci, wanda muna jaddada marhaba da malam a cikin wannan shiri. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mun gode malam. Ƴan uwa, kamar da muke ɗauka muku alkawari a wannan kwanukan cewa za mu tattauna tare da malam dangane da maudu'an da muke fama da su ko suke amfanar da mu a musamman ma a wannan lokacin da muke a ciki. Yau idan Allah ya sware da za mu tattauna maudu'in da ke da alaka da yawaice sake-saken auren da ake ko matsalolin aure wanda ake fama da su a wannan lokacin da muke a ciki. Za mu tattauna da mala cikin wannan maudu'i. Sannan kuma muna tunatar da 'yan uwa da ke kira, duk wanda zai kira an fi so da dai son samu ya kira akan maudu'in da muke magana a kai, ko tambaya ko tsokaci ko abin da yake kama da haka, don abin ya amfanar sosai. Da fatan Allah ya datar da mu. Akramakumullahu, kamar yadda muka faɗa cikin tashi wannan shiri, matsalolin da ake samu musamman ma yanzu a ƙasashen namu na Afirka na yawaita rarrabuwan aure malam. Aure ne za ka ga za a ɗaura aure malam a cikin shekara, a ɗaura aure misali 1000 ko nawa, amma kafin shekara ya dawo sai gani wannan kusan cikin dubun 900 duk sun rushe, saura 100 kawai, wanda ya sabbaba samun zaurin da suke zaune a gida. Don saboda duk lokacin da aka samu yawaita wannan rarrabuwan auren kenan, bi ma'ana zaurin nan za su yawa a cikin gari kenan. Saboda haka malam, kuke ga kamar me yake ka irin wannan matsala na yawaita rarrabuwa a cikin auren da ake?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wani shekaru ba zai yi ba shi dai mu raba aikin daki-dakin Allah ya sanna nan gobe ko jibi a karasa.
To yayi kyau.
Magana ce mai nauyi kware kuwa da mun so mu yi bayani akan abin da ya shafi sata yaran da muka yi bai fita ba, sautin bai fita ba. Muna son sake maimaita wannan zancen kafin Allah ya ba da sa.
Insha Allah.
Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwa ne na abun koyi. Farkon zaman lafiya, in ka duba addini, in ka duba babun ciniki, dokokin da Allah ya kawo a cikin ciniki na addina na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an hana yin wasu abubuwa ne don zaman lafiya da kaunan juna da sani ya kamata. Bai shafi wani abu ba, a'a, in kama dan wanka kaza zai cutu, shi mai maka kaza zai cutu, sha hana yin wannan abun. Jullin abubuwan muharramata a cikin kasuwa cuta da wani dan wanka ne. Kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutane yanda suka gani na suke rayuwa, wanki da ƙarfi da ka wani ƙwace iyalinsa, ya ƙwace dukiyansa, ya kashe shi, yi waje da shi. Ba wanda da jiji da kai da na asali na banza da ƙwace da fashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shi ya gyawa al'umma zuwa akan daidai. Ina daga cikin abin da ya zo ya tarkizi gyaransa shine zamantakewa aure. Ya zo mata gara mata su da banza kai mutum an masa haihuwa mace ma gudun jama'i ke baya su a ce kamansa a masa haihuwa mace. Ina gan ya asara, ina gan ya tabe, don me ma za a masa haihuwa kamansa a masa haihuwa mace. Kai ya kai za a haifi mace, yarinya ta fara tatata, a je ubanta ya doke shi shiga jeji haka rami, yarinya tana tsaye tana kallo, Wani kisan man kaji shi kai kuka yayin da uban yake haka rami, kasan ya taba gemunsa, yarinyar tana kadawa ya baba baba.
Subhanallah.
Amma ya gama shi birnin yarinyar da rai.
La ilaha illallah.
Ina gani mace ba ta yi rayu da shi ba, amma mace da ta haife shi ba.
La ilaha.
Haka al'umman suke. Akwai al'umman da kuma sun mutu ma, sarakuna sun mutu shi a birne su da mata. Akwai al'umman da kuma suna aure ba iyaka a duk duniya, zulmat fauka zulm. Kuma lokacin wanda suke da addini kamar Yahudu, ba irin wulakanci da ba ma mace. Mace tana cikin aure har ila yau a wajen Yahudu da addinin na Yahudanci ya nuna, tana cikin gina al'ada sha ko a mai da shi a gidan iyayensa, saboda tana ginin al'ada kaza ma ce kyashi ne addinin su bai yarda ya zama da ita, shi ta koma gidanta abadan, ba za a ci da ita ba, ba za a sha da ita ba. Duk irin waɗannan tarkacen shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo she ya duba aure da Kudisha suke yi kaso guda biyar ne. Mace za ta iya sa tuta ƙofa gidanta, kowa ya zai isa da ita, she ta zo ta zabi kamar mutum 10, mutum 20, in ta yi ciki she ta tara su, ta ce ciki na wane ne, kuma al'umma su yadda cewa shine uban. Aure ne fa suke yi.
A wannan lokacin.
Mace ƙwaya ɗaya za ta sa tuta ƙofa gidanta, duk kowaye ne ya zo shi ta haddada mutum 10, mutum 9, mutum kaza, su riƙa saduwa da ita. Amma ta yi ciki shi su zabi wanda take so a cikin su, ta jinjina ma ɗaya daga cikin su, kuma ya tabbata kenan aure kenan.
Akwai alama.
Akwai kuma auren da mutum dama matansa ne, amma yana gan wani a waje ya burge shi, sayewansa da karfinsa, shi tura matan je a waje wannan mutum bayan ginin al'adansa ya ɗauke, shi je sadu da ita har ta yi ciki, sannan ya dawo waje mijin, shi miji sadu da ita, shi a jinjina wayan yaron zuwa uban.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk abin da ake yi kenan. To ƙwaya ɗayan da manzan ya zaba ciki shine aure, ka nemo hanyar wajen waliyansa su yadda, kuma kai maka yadda ku yi aure akan soyayya. Shi manzan ya kawo ka'ida, in za a aure mace ko budurwa da izininta, ko zaura da izininta, ta fada ta yi firici, a gina aure akan soyayya, mahabba wa rahama. Abin da manzan ya sa yake mahabba, Qur'an ne na sata aure na gina wani akan tosai da rahama da jin kai da ƙauna da kuma samun zuriya, kuma da kare mutunci jibillan da Allah ya ba mu. Shine gariza. Gariza wani sha'awa ce wanda ku annabawa Allah ya kimsa masu.
Ai.
Dole ne wannan sha'awan bani adam na buƙata ya haifa, shi Allah ya kimsa ma da wannan sha'awa. Aure zai gyara wannan. Saboda ana aure ne akan waɗannan farko zuriya masu albarka da kare mutuncinka don karfa fada abin da shara bai yarda ba, kuma ya zama ibada ne, domin haihuwan da kuke yi da ankurin da kuke da tarbiyya, Allah zai saka maku a lahira.
Ai. Ai.
A kan saduwa da juna ma namiji da mace suna da lada.
Ai.
Shi ya zama aure ya zama ibada, kuma da samun zuriya wanda za su maka addu'a bayan ku mutu, kuma da kaunan juna da tausaya ma abin nan. Abin da manzo Allah ya mai da aure ke na kafi bar duniya. Shi yasa ya rushe duk abin da Nasara da Yahudu suke da shi, da abin da Maguzawa suke da shi. Shi manzo Allah ya fifita mace a jinin musulunci, ya fifita mace fiye da kowa. Bari waɗannan mahaukatan yan masu yanci dan adam da ba san komai ba, suna magana zance ba san ma meye mace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo duniya, mace ba ta cin gado.
Ai.
Mace akan gaje ta ma daga cikin kayan mijinta. Mutum in babansa ya mutu, kishiyar mamansa she doki liga a jefa kansa, ya gaje ta kenan. Sadakin babanta zai iya gaji, haka za ta yi ila yawmal kiyama. Ko a sade ta, ko ne aure ta, ko ma mene gasu dai. Amma jini Muhammad Malam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaka gina addini akan sani ya kamata da yarda Allah da zaman lafiya da kaunan juna aka gina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo lokacin mace ana kyashin sa, na Aisha tana cikin gina al'ada, in ta sha ruwa, shi manzo Allah ya ce arini nuna mujin da bakin ki ike, shi sa baki daidai da bakin na Aisha take, domin rushe abin da Mutane da suka rushe. Shi Kur'ani ya zo ya zargi masu birne bani Adam ya mata. Allah ya ce bi ayi zambi kutlat. Tashin kiyama Allah zai tsaka da iyaye, me yasa suke kashe yaran matansu? Arziki ba annunsu yake ba.
Ƙwarai.
To wannan aka rukan lawon da haka addini ya zama lafiya. Aka ware masa lokacin ilimi, manzala yana na da rai, ake fita sallar idi tare da su, ake tafi fagen yaki tare da su, ake tafi sallar juma'a tare da su, hamsa sarwata fita da su. Aka canja rayuwar Larabawa ka koma rayuwa na ƙauna da juna. Kuma shawara a ta iyalai manzo Allah suna ba manzo Allah shawara. Shi na annabi shi ake so kuma sa wahayi. Hudaybiya shawar mace ce aka samu zaman lafiya.
Ƙwarai.
Wannan shine rayuwar mu. She muka zo muka zubar da abin da muka riƙe wannan gwal, she muka doko na turawa na ribi muka zuba da na ajinin, muka doko na turawa kuma ba mai kyau muka ɗauka ba. She muka zama jemagu. Ya za mu zama lafiya? Farko dai sake-sake auren farko rashin hankuri da juna. Malam, hankuri da juna ba yadda za a yi bani Adam ku haɗu shi kawai hankuri da juna.
Ƙwarai.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawo ka'ida mai girma, ya ce in ka auri mace, in kana so ta mike daidai yadda kake so ba zai yi ba, ka bar ta haka a lankwashe,
Mm.
kai ka zama da ita, wannan shi ne za zama lafiya. Amma bai yana nufi ta yi abu a gangan ba ne, inda wasu mata suka kafa hujja in ta ma laifi kana fara cewa amma Allah ya ce muna karkace.
Eh, dama.
Eh, ba wai a karkacin ka ba ne. Ke ma yanda namiji ke haka yake a ranar tashin kiyama zai tambaye ki. To amma manzo Allah yana so mu hankura, mu san cewa wanda muke zauna tare da su mu hankura da su. Shi manzo Allah ya sake fara ya ce in ka aure mace ka ga wani halaye wanda baya burge ka, ka zubar da wannan ka kalle wurin da zaka samu wani halayen da zai burge ka.
Biye.
Duk waɗannan aka ranka lawo duk ginan mu ne don mu zama lafiya a duniya nan.
Ƙwarai.
Na fatan gane.
Ƙwarai.
Saki da na yi saki ne barkata. In ce gan dama ya saki mace yadda ya gan dama. In ya saki ta kafin ta gama ide saki sake ta, i wulaƙanta ta mata an zaba, ibata gemage. Ita ba aure mata aure ba ne, ita kuma ba mace ba ne zawara, haka take. Shi Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan. Do a kunnen ka kai saki aka kawo ka'ida ka riƙe iyalinka. Saki ɗaya, saki biyu, saki uku, sha kulle ƙofa. Don ka san mutuncin mace, ka san mace uwa ce, ita ta haifi kowa, a ta annabawa mata suka haife su. Mace tana daura za ta ci gadon mijinta, ta ci gadon babanta, ta ci gadon 'ya'yanta, ta ci gadon uwanta. Mace gwamnati ce.
Ƙwarai.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mace kuma mas'uliyar gida baki ɗaya hannu mace take. A ta dukiyar namiji Allah zai tambayi mace. To haka ke ta tafiya. Shi aka zo aka rasa hankuri. Namijin mace ka rasa waye shugaba a gida. Saboda da'awan Turai, yanci dan adam. Yanzu akwai kafofi labarai a Najeriya da sauran Afirka, abinda ake koya mata a ciki yanci mace. Ba sa kallon cewa addinin namu ya hana zina, addinin namu ya hana faskanci, addinin namu ya hana fujuru, ya mutunta mace.
Ƙwarai.
Su kuma abadan mace ta nemo yanci, shi ita da namiji duk ɗaya suke. Saurakan ta fita ma menene? Sha ringa ce da ita, namiji na son ki, ina jin wannan da kunne na nake ji a kafofin labarai. Ake ce namiji na son ki, kina son namiji, kai mace kina son namiji, bai sani ba wace hanya ne za ka yi,
Eh. Wurin koya musu yadda
hanyar da za a yi barna.
La ilaha illallah.
Ake tambaya, mace take tambayi yar wata cewa kina son namiji bai sani ba wace hanya za a biyo. Yarinya budurwa ke gaya mata, yanzu yaya lokaci ya yi, yaya za ki sa iyayenki su bar ki fita da darki abin da ranki ke so. Ba abin da ake waɗannan television da media, abin da ake koya ma iyalanmu da ya'yanmu da abin nan kanninmu kenan.
Da suna yanci. To mace ta yi wannan famfo, ta yi wannan famfo, ya zata ankura a wajen aure?
Gaskiya da wuya.
Musamman Bahaushiya ko ba Fulata nan ta doki madubi ta ga ita fara ce doguwa mai kara hanci, to duniya ta kare. Ima ta je ta shiga fim, ta yi waƙa, a doke ta ce lili lili, ta balaga.
La ilaha.
A mata lili tana murmushi. Yayin da ta zama mahaukaciyar ta ji shekar 60 ba abin da shi ta riƙe katon tarbi.
Allah.
Ta nan ci albarkacin daren Juma'a. Ba ta da wani amfanin lokacin.
La ilaha.
Ta neman lai yarda da ita. Bayan ta gama rayuwanta rugurguru ba ta da wani amfani albarkata rayuwa. To waɗannan yaudaran kasan Turai ya zo an famfo. Mace tana gani ta isa ta yi kafaɗa ta kada mijinta. Kuma Allah ce a rage alkawamuna ala nisa.
Ƙwarai.
Dole nan an haɗu biyu, akwai gwamnati, shi miji shi zai ce da ke iskana da ta kula da ke, amma ba ce ta mai ke baiwa ba.
Ƙwarai.
Amma ita zata, miji zai ringa kula da komai a gidan. Ke kuma akwai abin da zaka kula da shi ne abin da ya shafi gwamnatin gidan, ciyar da gidan, arzikin gidan, tarbiyyar gidan. Wannan da yake na mara rashin hankuri da juna da famfo kasan waje. Shi adam rashin manufa. Me yasa aka yi auren nan? Mafi yawa ana auren ba sai manufansa ba. In yaro ya balaga a gidansa, ya tashi da safe, ya miƙe ya gan gabansa ya tashi, ba shi da kobo a kasa Hausa shi ya aure. Ha kawai ma dama yana da lafiya gan gabansa ya tashi, ba shi da gida, ubansa yake ce da shi, bai koyi sana'a ba, bai karatu a jin ba, bai karatun boko ba, bai koyi sana'a ba, ina na jinjirin jin sha aura masa, a ce ai ya balaga, yaro na aura masa, a aura masa da kasan zai ce da iyalin ne.
Gaskiya.
Wani ilimi ya yi? Katu bai san bari na bari ba. Sha tattaro a ce a fito da sadaki, sadaki ma karo karo za a yi.
Ai.
In an gama kuma gidan haya ma tashi hankali ne.
Gaskiya.
Abin da zai ci kuma tashi hankali, ya balaga. In an kai yarinya ya sati 2, abincin da aka tattara aka ba su, shi yasa Bahaushe yana da wani abinci. Menene lokacin abincin da an gama aura na kai wani kara gara ko mena ake cewa?
Gara.
Gara. Duk wannan kasala ne. Saboda an san katun na bashi da komai a gidansa. Shi a tattara abincin a kai har ya zama al'ada, ya zama tashi hankali. A ji a tara masa ita ci, ya kare kuma ya tashi, tashi hankali.
Gaskiya.
E, tashi kuma ya tashi na bala'i. Dama ba bincike farko ba, saboda uban ne, al'ada ne, a aura mai balaga, ina jin sha'awa kare yi zina, an yadda. A mai doki sababi ma. Qur'ani ya kai da komai da hadisi. Manzo Allah ce ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj. Sharci aka kawo. Ba kawai mutum ya miƙe yana jin ƙarfi yana da iyaye a aura masa ba. Bai iya komai ba, bai san komai ba, bai san hukunci aure ba, daidai da ahlari bai karanta ba. Ya aje mace. In mace kuma ta fara ciki, ana zuwa asibiti, shi fara duka. Ni ba ruwana da kai, a kawo takarda asibiti fara. To a nan sha saki. Saboda bai ma san sakin ba, bai san me yake damunsa ba. Shi ta yi. Kagan jahilci da rashin hankali auren da ake yi ba tare da an kimsa ba, a ba yara dama. Yaro na Allah ya gama diploma, ba shi da abun yi, babansa ba shi da hayan gida, babansa yake sha aura masa. Ya za a zama lafiya? Shi talauci, iyayenta talauci, kuma mijin matalauci, duk ginda talauci, kuma za a yi cika haihu gidan haya kore su, ko yana jin haushin juna. Ya za a zama lafiya?
Gaskiya da
Wannan al'adar shan yake shi. Ma dama shari'a ya ce ba aure, shi ana da wadata. Wadatan kuma ya kasance in baka da shi kuma ka ta yin azumi har Allah ka wadata. Don ba za ta sha waye gari ba ka je wajen shirkinka ka ce wala shirkina wala na hada ce Taura da Injila da Zabura a aura mu saboda ni malami ne. Ita mace sha ji jiki, shi ka ba da sadaki, shi ka ba da komai da komai, shi ka ji jiki ka ce da ita saboda abinci a janna ne mace. Shi sa Allah ke cewa huru inu ka amsali lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malun. An ina mara tallan su a janna, ku yi aiki ku yi ibada, can za a saka muku da mace.
Ƙwarai.
Mace babun wasa ba ne. To shi ka zo ka same shi arha, to shi ka sai wannan shine ligiman maran. Rashin hadafi, me yasa aka yi auren nan? To har yanzu bam da hadafi.
Rashin samun babu manufa.
Oye ba manufa. Iyaye sun gan yarinya fito-fito a gida da a hadawa ne da aure ba tunani shin wani aiki ke me zai yi. Na fatan gane.
Ƙwarai.
Kuma na biyu, gina abun akan son abun duniya. Yanzu manzo Allah da ya ce fasfar bi zati jin, Aure amma ku duba mai ajini.
Mm.
Ajinin kuma ba wai na ajini baki ba, ta tafi islamiyya ta zo tana wazi ba ta san Allah ba. Ba wannan ajinin ba ake magana, ajinin da ya hadu da aiki da tsoron Allah da kaunan. Wannan shi ne ajinin, ba ajinin ko ajini na wasan yara ba. To wannan ajinin yawanci ana aure ne ba don ajini ba, ana yi ne don wadata. Ka ga mu ce je na nema aure, ina tsammanin ba gidan da zai je aure akwai wadata, zai samu manna salwa, zai samu kuɗi, yarinyar gidan suna da wani abu. Shi kuma yana na jinjirjin, ba zai komai ba, bai iya aiki ba. Wata na zaune, matan ta zo ta yi mola, sun yi da yaya sun kai guda huɗu. Ta yi mola na ba ta tafi, ta yi mola, na ce kai ban na ganki da goyo ba, baki da miji ne? Ce eh aji ina da shi. Na ce kiran mu. A ce ba zai yi ba. Na ce me aikin sa? Ce wallahi aikin leburanci ke, ya samu ya ci, bai samu kuma ka san yadda rayuwa yake. Ba shi ta bashi da kuka, ka ina kwance.
Ita ga zuwa tana nema, tana maula, tana kama.
Ai ita take ne. Eh, ina kwance ya zo kato a saye, shi ne mata aikin dare a haihu, ba abin da ya dame shi, ina kwance. Kuma haka ake, bai damu ba. Ma dama matan za ta fita ta yi wanke-wanke, tun da ita ma tana sa biya mata buƙata, dole ta hankura, ita za ta ji ta wanke-wanke ta kai yaran.
Ƙwarai.
To wannan yin aure domin mace ta riƙe ka ko iyayen su riƙe ka, shi ne yake sa an je ba samu wannan ba, sha ta da fitina, a ta da fitina raba auren, tun da abin da yake so bai samu ba, shi bai auren nan Allah ba.
Subhanallah. Ƙwarai.
Ina auren ko i samu wani abu a wajen shirkinsa, ko i samu matan samu wadata, inda ba wannan kuma tashi.
Subhanallah.
To wannan akan wadata, akan dukiya, wanda mata mafi yawa auren da suke akan dukiya. Shi ga mace ta yarda, mata suke gaya mu, suna ce yarinya za a zazzance su matan, in abun ya motsa suna gaya maki zaka gano mace. Ka gane mace tana ana zuwa zance, ba son miji, ba son, amma tun da yana da manna salwa, shi karɓe ta karɓe shi, ta yi lale, ta yi menene, ta karɓi kuɗin, ya fita kuma zage ta. To in ta tafi wajen auren saboda nafsin ita ranta ba ta son sa, kuɗin take so.
La ilaha.
To an zauna shawan ya riga ya kau, tana karɓi kuɗin, mijin kuma ya gan cewa ba ta da wani amfani, shawara kuma ya rushe, saboda ba ta yi auren dan Allah ba, tana yi ne don dukiya, kuma dukiyan ya dukiya ana bata, amma ita ba za ta biya buƙatar namiji tun da ranta ba ta son sa. Mafi yawa kuma abin da yaran mata suke yi kenan, aure akan dukiya, kuma dukiyan za a ci kuma amma buƙata na rai na ƙauna babu shi.
Ƙwarai.
Shi yaudaran juna, yaudaran juna. Yayin da za a auren, na gan bazauran da za a aure ita, ta canja ɗakin wajen da za a zance gidan ubanta, zaure ne da akwai akuya a waje tare da su da soro. Shi ta samu wani gidan da akwai falo da kujeru, ta kai a zauna can da saurayi.
Dan ya ga kaman gidan da nasu ne.
Eh, gida ba dama ne, an gina abun na kan karya. Gidan yayinta dan zaure na haɗe da akuya, yanzu na gida ga akuya nan, ya akuyoyi sun shiga zaure na kuma ma da replace ma ba yi a wurin nan, nan ne gidan abin da Allah ya ba su kenan. Sai nan wurin mana jama'a sha ja nemo wani gidan da akwai kujeru, kuma ta aro a tumfa ta saka ba nata ba.
Ƙwarai. Wanda ba ma nata ba.
Kuma katon da kake gan shi mai je karbo wajen da ake wanki, abin ya kai zai je wajen da mai wanki ya tara kaya, she karɓa isa dogon shi kuma ya zo zance na kariya.
Ya wanke da guga. La hawla wala quwwata.
In mai raina yarinyan ya doki mota abokanansa ya zo, amma gidan babansa da rari dogon wuya rari na iyayen ba su da shi.
La ilaha illallah.
Sha gina abu akan yaudara, ita tana yaudaransa, shi ina yaudaranta. Mafi yawa abin da yake rushe aure kenan, sha auren a tashi zero, ba shi da sisi, wannan ba shi da sisi a zauna.
Subhanallah.
Malam, akwai tashi hankali yanzu ba tsaya an fahimci wannan abubuwan ba.
Ƙwarai.
Na akwai kuma rashin ilimi, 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 ilimin aure. Ka san da iyayenmu an lalakal mutum za a aure za a kira sa a gaya masa ce ga wurin da za a yi, ga yadda za a yi aure, da ankuri ake yi, kuma ibada ne, sha koya maka hakkin aure.
Ƙwarai.
Wallahi wan babanmu lokacin zan yi aure shi ya kira ni, babban liman ne.
Mm.
Lokacin na sojiya na ji da kaina.
Ai har yanzu ma kuna ji da kanku akramakallah.
Na ji da kaina, ni matashi ne.
Ai har yanzu ma da saura.
Da ya bar shi da daura, ana kira Alhaji Yahaya. Aka gama daura auren shi ya kira ni. Lokacin matarsa babba tana zaune, uwanmu babba tana zaune. Shi ya ce na san ku manya ne yanzu, kuna sojiya kuna karatu, ka zama malami, to amma sai an gama yarinyar da ka aure kana ganin kar ka tsammani kana sojiya ko kana da wani matsayi ko kana da ilimi. Daga daura auren yau kai da ta shekarun ku ɗaya,
Ƙwarai.
kuma ka yadda abin da za ta gaya ma ko iyayen za su gaya ma sa'an ka ne. In ba ka yi wannan shi ka sake ta. Ya ce kaga yarinya ce amma kuna sanin juna, da abin da za ta gaya maka shi ta gaya ma, kuma shi ka ankura matanka ne daidai. To me za ka nuna mata? Ya ce ka ga maman na ko da take zaune da yanzu muna zaune legima muka yi shi ta ce da ni Fir'auna ne, da kuma shi kuma babban malami ne. Ya ce saboda aure babu hankuri da juna, ka doki matan cewa sa'an ka ne, amma yanzu ka sa ban liga kai na Alhaji, ka ce mace tana magana tana mata sawa kuma da dare ta san waye kai, ai wala shi ka yi barna.
Ƙwarai. Ƙwarai. Wallahi.
Ku tafi daidai. Na Aishatu in ran sai ɓaci manzo Allah ya fara ta ya ce na Aisha in ranki ya ɓaci na ganewa.
Ƙwarai.
Shi ce wa Rabi Ibrahim mace ce shi a ransa cewa ubangijin da ya haci Annabi Ibrahim, amma ranta a daidai take cewa Rabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mace kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
To duk irin waɗannan kasa mafiya ba mu sani ba, babban mutum babban mutum da rigansa shi mai da matan kamar kuya ba dama sauraren shi. In kuma ya tashi abu a gida ce Alhaji ya riga yanke mangana ba yanda za a yi.
Za mu ɗau waya ma.
Alhaji ya riga yanke mangana ba koma baya, ba isa ba. Ba isa ba. Musamman ya lokacin da ake aura da yaran mata ya ce ba wani ba wani ba yanda za a tuba shi.
Ƙwarai.
Tattaunawa ke jama'a.
Ƙwarai.
To kadan kenan in ka so mu ci gaba in Allah ya kadara muna nan ka ji ficinan da muke ciki.
Insha Allah. To Allah dai ya sauƙi, Allah ya taimaka.
Allah ya samu dace.
Lalle za mu fara ɗaukar waya, muna da Malam Jamilu daga Kano.
Na'am. To
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba Malam Jamilu da Kano a cikin wannan shiri.
To, madalla, Allah ya saka da alkhairi. Ya mun ji jawabai da malam yake gudanarwa, wallahi tunda aka fara shirin nan ina biye da ku.
Ah, masha Allah, to mun gode ƙwarai Malam Jamilu, mun gode ƙwarai.
Ba ina ji gaskiya kamar shirin nan kamar dan ni ake yi, musamman saboda cewa malam ne yake jawabi.
Masha Allah, tabarakallah, mun gode ƙwarai malam.
Saboda alal hakika wannan abubuwan da yake faruwa kamar yadda malam ya ta jawabi dangane da matsala ta zamantakewa iyalai.
ba na ji ne.
Wallahi ina ganin asasin shi kamar yadda malam yake ta faɗa akan tarbiyya, rashin kula da yara.
Ƙwarai.
To ni abin da zan iya tofawa a kai shine malam malami na ne tun ina firamare, kuma yanzu na kai shekara 46 a rayuwa.
Masha Allah, tabarakallah.
Kuma ni da shi na taɓa gaya masa ba abin da na riƙe irin koyar mana da sallah da yayi in mun tashi daga makaranta, ya ce lallai tabbas ba wanda ya tafi gida sai ya yi sallah.
Ƙwarai. Masha Allah.
Wanda wannan shine abin da a lokacin yake cewa duk wanda kuka ga zai wuce katanga ku wurgo shi sai ya dawo ya yi sallah. To kaga tunda Allah ya mana umarnin cewa sallah ita take hana alfasha da munkari.
Allah. Ƙwarai.
To ashe malam ba yau ya fara ba da wannan gudunmuwar ba. Ni yanzu haka da nake magana ya san waye kuma ya san tarihin da nake badawa, kuma wannan tabbas ya faru a gwagwarar firamare.
Masha Allah.
Saboda haka duk wannan abubuwan da malam yake faɗa wallahi ba yau ya fara ba, muna jin daɗin wato ainihin muna gode masa wannan gudunmuwa da yake bayar, musamman abin da ya shafi zamantakewa ta iyali.
Ƙwarai.
Saboda haka muna ƙara taurewa, muna ƙara wato malam ba malam ƙarfin gwiwa da cewa wannan abin da ya samu sama da shekara 50 yake yi, Allah Ubangiji ya rubuta masa shi a mizanin.
Amin. Amin, amin, amin Malam Jamilu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masa shi a mizanin sa.
Amin.
Allah Ubangiji ya karfafi gwiwarsa, Allah ya sa ya gama da duniya.
Amin, amin. Amin, amin Malam Jamilu.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Jamilu. Haka mukulla wannan.
Ni ba na ji, ai ƙoƙarin gaji. To.
Ok, to insha Allah Allah za mu san yadda za ku ji.
Na'am.
Jamilu daga Kano yake yana ɗaya daga cikin kusan almajiranku, kusan yanzu yana da wajen kusan shekara 46 a duniya ne, ce tun suna firamare sun san yadda kuke ta gwagwarmaya wurin koya musu wurin karatu da kuma sallah da sauransu.
To. Alhamdulillah.
Ya mika godiyar shi ƙwarai dangane da irin ƙoƙarin da kuke bayarwa kusan tsawon shekaru da yawa.
Allah ya haɗa mu da shi a cikin rahama.
Ya yi muku addu'a Allah ya sanya wannan lada a cikin mizanin ku na ayyukan lada.
Wallahi. Amin malam.
Na'am, muna da wani malami ko malama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ghana kuma shi. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum Malam Abdulrashid.
Na'am.
Malam Abdulrashid daga ina?
Daga Ghana kuma shi.
Malam Abdulrashid daga Ghana kuma shi, masha Allah. To marhaba da zuwa cikin wannan shiri na musamman. Ko kuna da tambaya ko tsokaci dangane da wannan maudu'in da malam ke ba? To wayan Malam Abdulrashid daga Ghana kuma ya tsinke. Akarmakumullah. To Allah dai ya taimaka. Akarmakumullah, muna cikin bayani dangane da, to muna da waya kuma malam. Alo, assalamu alaikum.
Wale.
To muna ga wayan ta tsinke kuma. Kamar da kuke bayani akramakumullah, wasu maza a cikin gida zai a ce kusan in ya yanka magana ya yanku sai ka ce wanda ya yanka rago.
Eh, bai damu ba saboda jiji da kai. Kuma bai mai da gidan mutanen gidan kamar ba komai. In zai shiga ma ba salama.
To shi wannan koyi da manzo Allah ne kowace irin sunna ce?
Ina ruwansa da kuma shi al'ada ne, babba ne shi. Zai shigo gidan murya yake yi. Babba yana shigowa. Shi taka kowa. An kurma babu. Kuma ina zaune da abokanansa za a ga yana dariya. Abokanan sun tafi shi ga an doki wura.
Amma a gida
Saboda ya rena matan. Ya doki kamar tun da yana ciyar da su. Komai annunsa yake. To sun zama bayinsa.
sai abin da ya faɗa kawai, ba wani zancen ba su shawara ko wani tattauna da su a yi dariya.
Sha abin da ya faɗa. Ba zancen eh bai ba tattaunawa ba, babu. Babba ne shi. Shi san in ba yanzu ba in ya tasa aure da yaran ba ya shawarci matan gidan ma.
To hajji akramakumullah, muna tare da Malama Amina daga Najeriya.
Na.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Marhaba malama, cikin lafiya lau, alhamdulillah.
Ina wuni? To ina muku fatan alkhairi.
To mu ma muna muku fata alkhairi malama.
Da Allah ina tambaya ga malam, duk da dai maudu'in da kuke ba shi ba ne, amma tunda aka fara shirin nan nake nema ban samu ba sai yau Allah ya sa na samu.
Ok, to masha Allah. To me tambaye ku malama?
Da Allah tambaya ta a nan, ina tare da mahaifiyata amma kamar gida da gida ne, ba haɗe muke wuri ɗaya ba. To in na sayi kayan abinci zan ba ta nata. To dole idan na dafa nawa kuma sai na aika mata da shi, ko wannan da na kai mata shi kenan?
Ok, to yayi kyau insha Allah. Da wata tambaya kuma?
Eh, sai tambaya ta biyu, me hukuncin mutumin da ya ce ma matar shi idan kika wani matsala ta ƙara haɗa ni da ke, kika je gidanku kika faɗi, to bakin auren ki? To kuma sai matsalar ta faru kuma sai ta je ta faɗi, to ya auren su yake?
To insha Allah bi idhnillah za mu ba malam tambayoyin Allah ya rida Hajiya Amina.
To Allah mai mu shi lafiya.
Amin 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 amin. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am akramakumullah, muna bayani. To Hajiya Amina take tambaya, take tana da ma'aifiya, gidan da suke ba ɗaya ba ne.
Suke cewa.
Sai dai idan ta sayi kayan abinci za ta kai ma ma'aifiyarta nata kayan abinci na daban, ita kuma sai ta riƙe nata wanda za ta yi a gida. To ta ce kuma wata idan ta dafa abinci tana kai ma ma'aifiyarta. To shin idan bata kai ma ma'aifiyarta, shin ta yi laihi tun da cewa kuma ta kai mata nata kayan abinci? Shin akwai laihi wannan idan bata kai mata ba?
Ita ta san me ba ta kai mata zai zama na. La'alla ligima na shiga tsakaninsu. In ka kai mata abinci ba ta da iko dafawa fa ba. La'alla tsohuwa ce. Ba ta da iko dafawa. Ashe kai mata abinci wata yana da kyau. Ki duba mafi alheri a gare ki. Saboda Allah ya raya su ne iyayensu duk ki samu aljanna. Saboda mun ba zan mu gane hakikanin mu yi fatawa cewa kawai ki kai mata abinci ko ki kai mata dafaffe ba. Ke kin fi mu sani menene kika yi zai fi mata maslaha. Abin da zaki yi kenan.
To
Amma muna nan mu yanke magana ba mu san me take ciki ba. Eh, mun zalunce ta. Mun zalunce keke kuma.
ko da ta kai mata abinci nata daban, sannan kuma ta kana ta.
To shi ita yanzu ita ta san me uwan take so. Lalla dafa abincin shi fi mata wani lokaci. Lalla kai mata danyen shi fi mata alheri. Ta zabi abin da take gani shi zai samu ta samu yarda Allah don kula da uwanta. Wannan shine magana malam.
To sai tambayar ta biyu kuma ta ce, to za mu ɗauki wata daga waya, Malama Fatima daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Marhaba Malama Fatima.
Wai Malama Fatima Kitsinki. Sai tambaya Hajiya Amina daga Kano ta yi magana, ta ce me hukuncin miji idan ya ce matarsa duk lokacin da wani abu ya afku tsakaninmu da ke, kika ta yi gida kika gaya musu ko kika je kika ba su labari abin da muke a ciki bakin aurenki, sai kuma wata rana aka samu wannan matsala kuma ta gida ta faɗi, to me hukuncin auren Za mu zo kansa.
Za a zo kansa. Za a zo zancen lafzin saki, za a zo kansa. A bari mu ci gaba.
To ba matsala insha Allah. Kenan yanzu malala To za mu aje tambayar ta insha Allah, in mun zo akan ta za mu da amsa insha Allah.
Ka tuna mu, za a zo a rubuta.
Sai karma kuma muna bayani akan dangane da namiji ya kamata ya zamanto a gida, yani iyalansa ne zai mai da abokanan ba da shawara da kuma wasa da su. Na'am, muna da mawaya mana. Alo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Wani malami ne ko malama? To ko wayan tamu ce yau ba da matsala, shi ma wayan malamin ya tsinke ko malama.
Aka lahu, in ka duba hadisin Buhari ko Muslim da Sunan, ina nuna ce yanzu manzan Allah yana gidansa, ina tare da iyalinsa ne, komai da komai tare da su yake. Wata ne kan taimake su aikin gida, ba wai matan wata mala'iku Allah ya su kuma manzan ba. Wata na manzan Allah ya taba ma yin wata ɗaya ba ya shiga ɗakin kowa, ɗakin kowa ma ba ya shiga ɗakin kowa, ba ya shiga ɗakin kowa, saboda ya yi wata ɗaya ya masu abin da Allah ya ce a gya kunne mace.
To lala mala, ana nuna mana kusan lokacin da ya kamata mu je hutun rabin lokaci yayi.
ba
Idan mun dawo za mu dora akan wannan bayani insha Allah.
To ba laifi.
Ai wa masu kallo da sauraron mu wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, za mu je hutun rabin lokaci, sannan mu zo mu ci gaba da bayanan da malam yake mana, kuma za mu ci gaba karɓan wayoyi da za a kira na tambaya ko da sauransu. Mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da wannan shiri insha Allah.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Africa TV 3 a cikin shirinta na Fagen Gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban, ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To bari mu ji daga alƙalan musabaka. Africa TV 3, tafarkin rayuwa, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, muna marhaba da ku kuma bayan dawowar hutun rabin lokaci wadda muke tattauna tare da babban malaminmu, babanmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, akan maudu'in matsalolin aure ko rarrabuwan aure da yake faruwa a wannan zamanin da muke ciki, musamman ma kasashenmu na arewa, wanda malam ya soma bayani akan abubuwan da suka shafi dalilan da ke sanya wa'annan abubuwan, kuma har ya ɗauko bayani a karmakumullah. Kun fara bayani akan dangane da ko kafin haka, 'yan uwa ana iya kiran mu a saman wannan lambobin da ke bayyana a saman akwatin talabijin namu don saboda tambaya ko tsokaci da abin da ya kama da haka. Hakar mukumullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kusa wanda ya kamata duk wani musulmi ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi shine abin koyinsa, sawawan wurin ibada ko zamantakewa da iyali ko da komai na rayuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ne tare da iyalansa.
Shi ne mutane suna gan cewa Kawai mace a karkace take, ka yi abin da ka gani dama ka abin da ka gani dama ka yi.
lokacin da
Babu shakka manzana sallallahu alaihi wasallam ya taba yin ila'i da iyalinsa. Kalmar ila'i shi wata ɗaya bai shiga ɗakin kowa ba, an bakanta masa.
Allahu akbar.
Shi wata ɗaya ina ɗakinsa, ya ki shiga gidansu saboda mutatalabata abin da ake nema a gunsa. Amma duk da haka ina tare da su kullum, ina taimake su aikin gida. Saboda ba za ka tara matan kamar da su mala'iku ba. Saboda haka ba yadda za ka yi shi ka hankuli da su.
Alo malam, muna da waya, lalla za mu ɗau waya.
Eh, Allah ya fata mu gane.
Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Wace malama ce?
Na'am.
Alo.
Hello, nake Hajara ce, Hajara Harun daga Abuja.
Masha Allah, Hajiya Hajar Harun daga Abuja, marhaba da zuwa cikin wannan shiri na musamman. Ko kuna da tambaya ko tsokace, Hajiya?
Na'am. Eh, dama ina so dama yi tambaya ne wa malam game da batun almajirai da kwanaki ma aka yi magana. Don abin gaskiya ina so in tambaya kai.
Dangane da almajirai? Alo, Hajiya Hajara, ba mu ji tambayar taku ba.
Eh, salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, muna jin ku Hajiya Hajara.
Dama maganan almajirai da aka yi kwanakin baya ne shi ne nake so yi wa malam tambaya.
To bismillah, me tambayar ku?
Bismillah, yi tambayan ki.
Ku yi tambaya. Ku saurare mu ta talabijin, ta waya.
Eh, game da yara dai, ake yara da ake yi haka musamman mu a arewa. Mutum zai haifi ‘ya'ya kawai ya sake su da sunan almajiranci. Yaran da in ka gani gaskiya akwai ban tausayi. To dama shi ne nake son yi tambaya wa malam a kai.
To bismillah.
Muna jin ki.
To ina ga mako waya Hajiya.
Ta yi tambaya baka fahimce ta ba ne.
A ta yi tambaya shi domin ta yi bayani almajirai da ake saki, ana aihon yara ana sakin su.
Ta yi tambaya. Eh.
To ban san shine take ni shine tambayar ta abin da take ni ko akwai tambaya. To wayar ta ce dai ta tsinke.
Ta sake mai tambaya, tambaya na da muhimmanci.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai akramakumullah, muna bayani dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda kuce.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba wai matan iyalan manzala su zama mala'iku ba ne.
Ƙwarai.
Amma manzala ya riga ya gane yadda halittar mace take, kuma yana hankuri zamantakewa, kuma au irin ibada ne.
Ƙwarai.
Su sa aka zama kokoi da mu'amalarsa a cikin gida yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Ƙwarai.
Ba za a cika aje mata shikenan su ta abin da ranka yake so ke za su saba maka, kai kuma za ka saba masu.
Ƙwarai.
Shi an yi wannan hankurin sannan a zaman lafiya. Yanzu kuma zan zo akan abin da yake akwai al'adu wanda suka shiga cikin zamantakewa aure, wanda shi ya fi rushe aure man da ake ciki yanzu.
Wasu al'adu da suka shigo ba sa ƙarewa.
Al'adu wanda ba shi da alaka da addini. Malam, wata nan za ka yi yata inda take kuka ta fita gidan, shi ne ni ma na ɓoye saboda awaye.
Na uba tausayi.
Eh, za fita da ita.
Ƙwarai.
To sannan wannan lokacin ita da take so ta bar gidan ta tafi ta yi kukan, tana kuka, shi wasu tsofaffi su tare ta ko sa ta daki. In ki je karki sake ma mijin. Miji ba uba ba ne, miji ba abun goyo ba ne, miji ba kaza ba ne. Yarinya da take to ta fita, ta fita ta je tana kuka, maimako a ce a janna za ta je ta huta, tana kuka kuma a gaya mata wannan maganganu.
Malam, muna da gaskiya.
To abin da yake lalace aure yanzu, wasu tsofaffi sun gama auren su, tsofaffi mata ba su da wani amfani a rayuwa, shi je gindi wajen biki. Sha gaya yarinya da take kuka ta bar iyayenta, ta bar komai, za ta je wani gida ne bata sani ba. Sacin ta je ta daina tsaki da mijin. Miji ba abun goyo ba ne, miji ba uba ba ne, ta hankura. Bomba aka sara mata.
Gaskiya.
Tana zuwa duk miji na motsi kaza, shi ta tuna gida dama an ce da ga inda ba dan goyo ba ne, maukaci ne, zalimi ne, ba uba ba ne, ba kaza.
An ce mata kaza ba ɗan goyo ba ne.
Yarinya an mata wannan famfo har ta mutu. Kuma ba wanda suke fara shi matan da suka gama aure suke wannan iskancin.
Ƙwarai.
Babu Allah ciki, babu ajina Allah ciki, babu hankura ciki, ba zance ajina ciki. Kai an rena kuma sha doko wani surkulle a hada mata cewa gobe in za su ci abinci ta zuba a ciki ta mallake mijin.
A'udhu billah. Subhanallah.
Shan hada da miji da wani kazanta matan ne farko shiga gidan ci an ta je ta sa wani filo man za a kwanta nan, ta doki wani laya ta sa filon da wajen da miji zai kwanta.
La
Farko amarya don a mallaki miji.
La hawla wala
Babu Allah a ciki, babu addini a ciki, ba al'adan kirki a ciki, kawai ta bargaza.
Allah.
To wannan ya ba da gudunmuwa da yawa akan lalace aure a cikin abin.
Ƙwarai.
Na biyar, kawai.
Ƙwarai.
Bahaushe tana ɗauki kawanta fiye da nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawanta.
Nasihun.
Aiwa yo, in kawanta ta gaya mata mangana yadda ka cin suratu Bara'a haka yake.
To malam akram kula, muna da Aisha daga Najeriya.
Eh. Na.
Assalamu alaikum Hajiya Aisha.
Wa alaikum salam malam, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Na'am Hajiya.
Ina ta jin daɗin shirin malam da yake ta yi.
To yayi kyau, mun gode kware Hajiya Aisha dangane da wannan goyon bayan da kuke bamu. Ko kuna da tambaya ko tsokaci akan wannan maudu'in da malam yake?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, ina wunin ku?
Lafiya lau malam, yana jin ku, yana jin ku, lafiya lau yake malam.
To madalla malam, muna ta jin daɗin shirin da ake ta yi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da yawancin kwana.
Amin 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 amin.
Amin, amin, an gode, an gode, an gode.
Amin amin. Ko kuna da tambaya ko gaisuwa?
Sannan malam, tambaya ta a nan.
Aha, bismillah.
Eh, malam, kamar yanayin yadda ake neman aure ne a yanzu, kamar yadda malam yake magana. Ya saɓa wa shari'a, kamar daga iyaye mata ya kamata a ɗan ja musu kunne. Ita yarinya in ba ta son mutum, eh, to kuma ita a ranta ba ta son shi, amma kuma saboda son wani abin duniya misali,
Haka ne, haka ne.
sai a yi ta hure mata kunne haka har a kai ga halaka.
A matsa mata dole sai ta aure shi don saboda kwaɗayin wani abin duniya ga mijin.
Yauwa, eh, da ƴan uwa haka da kowa da kowa.
To insha Allah za mu
An gode Aisha, Allah ya saka da alheri.
Shi ne matsalar da ake samu.
To insha Allah za mu isar da wannan tambaya zuwa ga malam.
Amin amin.
Allah ya ba da ladan. Ai abu yana da faɗi ne malam.
To mun gode ƙwarai Aisha.
Abu yana da faɗi ne malam Shekaru.
Eh akram, to kun dai ji bayanin da ta yi.
Akwai waya ne?
A babu wa yanzu nan.
Eh, na ji. Eh, na ji abin da take fada abun muna iyaye suna ciki, ita yarinya ma tana ciki.
Iyaye.
Akaran kallawa iyaye tana ciki, iyaye suna first class wasu abubuwa. Akwai yarinyar da aka aure da ita. Tun da tana kara har ta zo ta gaji. Yarinya budurwa mai shekara 16. Iyayen suka ba wani dattijo yana da kuɗi, yana da mutunci, babba ne unguwan. Shi kuma ba shi da lafiya.
La ilaha illallah.
Ba zai iya biya mata buƙata ba. Amma shi kuma baya so a ci unguwan nan a gan shi goro ne. Don ya lallaba ya aura. Maimako ya nemo daidai da nasa.
Eh, ya neman shekara 50 ko 40.
Irin da wannan wanda ta kai shekara 50 take riƙe tarbi tana zuwa juma'a.
Kwarai.
To in nemo daidai ta tunda ita ba ruwanta ma da wani zancen saduwa.
Kwarai, ƙwarai.
She je nemo yarinya.
La hawla wala quwwata illa
She dukkan manna sarwa yana ba iyaye. Yarinya ta ya wurin tana irin karan nan har shekara 2 shekara 3.
La ilaha illallah.
Shi ta je kawayenta suka gaya mata ya aure ga abin da ake yi. Tunda yarinya ce budurwa. Ta je ta ga yayin sun ce sam. Ta yi hankura haka ko yake yi.
Ah.
Ta yi hankura. Eh, ana ba su manna sarwa, an kai su hajji, an gina masu gida, ana ba su abinci shinkafa kai a kai.
Allah
Ita kuma ta ci ta koshi ta fara tunanin auren. Shi ta zo gona.
Eh, me yake ne?
Ce malam ban gane ba. Ga tun da aka auren da wannan mutum ban san meye auren ba.
Ah.
Amma iyayena sun ce in zauna haka, shin haka abun haka yake? Na ce a'a. Nemo mana su. Ta je a ba ta hankura an mata faɗa. An daidai an da ta sake dawowa. Ta zo tana kuka ce malam in dai baka shiga cikin harkan ba zan shiga duniya. Duniya zan shiga. Tun da mijin ba abin da yake mu na yarda auren da iyaye suka muna santa amma ba ya mun komai.
La hawla wala quwwata.
Amma tun da iyayen mutane ne duniya na a gabansu ba su da abin da ake kira tausayi na iyaye. Tun da su mashi da suka hadu suka biya bukatan juna suka haife ta, ita ta je ta mutu.
Su ba dai ana ba su.
Yarinya ta balaga, da yarinya bata da hankali ta shiga sabon gari, ta shiga bariki, tana zina.
Ko ta shiga wajen film, ta je ta canja gari, ta je wani wuri tana film, laifin wa?
Iyaye.
To jama'a, in za malam zamantakewa auren zam ta yi a nan akaran kallon abubuwan zai tadda hankalinka.
Ai.
Kullum sabobin wani tsaro auren yake ta tafiya a kan iyaye kenan masu kwaɗayin tsiya, wanda suna ganin su sun sha ‘ya'yan su
La ilaha illallah.
shi san za su tashi aure su nemo ne wanda yake da manna salwa, ba ruwan su zance a jini, sai a saki masu yarinya sai kiya rana ba su da abinci saboda kwaɗayin tsiya da rashin hankali.
La ilaha.
Ba sa tosaya ma yarinyan ce ta mata zo duniya, ita mata more rayuwan, saboda duniya ne shine matakin lahira. Ta tabbata auren ta san me ake yi don ta gina lahiranta. Sha cuce ta ba mu dai dame su tun ana ba su abinci. To wannan illa kenan. Al'adan mafi yawa, al'adan da ke rushe aure, shawaran kawaye.
Kawai.
Kawaye, in kana gan mace ta lalace, ta bar gida kwata-kwata, ta shiga film, ta shiga iskanci iri-iri, ta zama karuwa, to shawaran kawaye ne.
Ai.
Shawaran kawaye ne.
Za su yi sun ruɗarta.
Eh, na gaya ma, wata nan na karatu aka jefa mu tambaya a rubuce. Mace ce mijinta ina aiki a Lagos, ina Lagos ina aiki.
Salamu alaikum.
Akramakumullah, muna da waya.
To bismillah.
Malam Ahmed daga Maiduguri, bismillah.
Eh, daga Borno, daga Maiduguri.
A daga Borno, bismillah Malam Ahmed.
Yawa, kana ji ba?
Muna jin ku Malam Ahmed, kuna da tambaya ne ko tsokaci Malam Ahmed?
Nace wallahi a nan garinmu akwai babban matsala da yake sa auren da ya mutu.
To ka kara mana ilimi a kai.
To Malam Ahmed shine.
Yawa malam, ina da shawara. Yawa malam,
Muna jin ku, muna jin ku.
ina ne ina.
To wayan Malam Ahmed yana rawa kuma ya katse daga baya. Aha, akramakumullah, kawai.
Kawai akwai lokacin da na je makarantar matan na, muna magana, ya mun tambaya.
Kuna magana, an yi muku tambaya, an yi muku tambaya.
Tambayan da aka mu, mace ne mijinta yana Lagos, ina neman arziki sa can, shi ta shekara aure, ba ya auren ba kasa ne a yi. Shekawanta ta ce kar ta yadda a yi wannan auren. A je akwai malamin su boka, za a ji za mu zo kan wannan bokaye wanda sha doki mataki akan bokaye.
Boka kenan, tun kun ce malami boka.
In ba doki mataki akan bokaye ba, za mu waye girbam da ajini ma kwata-kwata arewa.
Masu fakewa da rigar malanta.
La ilaha illallah, bokaye ba mutane ba ne. Shekawan ta tafi da ita, suka je, kuturu ne kuma ga kazanta, mai duba ne, eh kuma mazinaci ne.
Shi boka. La hawla wala quwwata illa billah.
Ta ce matan tana dan imaninta. Suka je, she ya farfada abubuwan da za ta nema. A cikin abubuwan da za a neman zai sadu da ita.
La hawla wala shi.
Da hankali na karbuta wannan abun, na zaune makaranta mata.
La ilaha illallah.
Kawanta ta sai za a gaya ma yawat, shi ta tafi ta birta. Aka gaggaya mata da shi ta rafa da shi ta ki, ta koma gida. Shi kawanta ta bugu mata waya ce, ah, ya kuka gane da ka gama da malam? Ya ce ni na yarda abin da mamai ina so isar da ni. Ya ce ai shi ka yarda, shi kin yarda.
In ba haka ayo abin da ake so.
In ba ki yarda malam abin da baki so ba zai yi ba.
La ilaha illallah. Kawai.
Kawai. Kuma sun daidai da miji ya yi wata 6 wata 7 a can. Da ta je ta mika ce ta yarda wannan boka ya sadu ta.
Bokan.
Kuma kuturu. Shi ciki ya shiga. Ciki ya shiga.
Mijin yana can Lagos.
Miji na Lagos. Lokacin da take tambaya da tana da wannan ciki ne.
La hawla wala quwwata.
Take tambaye ni ya za ta yi da wannan cikin. Kuma mijin bai sani ba. Kuma auren ma ba daura ba.
La ilaha illallah.
Kuma da shawaran kawaye.
La ilaha illallah.
In kawaye, in kana gan bala'in kawaye, abin da kawaye suke yi. Mace ta kalle ni ta ce mijin ya talauce, suna zaune suna da arziki.
Da mijin ya talauce, shi kawan ta ji ta gaya kawanta ga halin da muke cikin gida. Shi kawanta ta ci ta zaunan, shi ta nemi wani mutum fagiri daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda ba aikinsa lalace mata mutane. Ta hada su maja cewa ringa zina da ke a samu kuɗi a ji a ce da gida. Ita matan take gan wannan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kawai cike wannan. Maimako ya ce da ke dogar da Allah, abin da yake zan bashi, ta hada shi da wasu mugirmai ma'aikatan wanda ba abin da suka sani shi yaren fasikanci yan akuya, ta hada su a ta fagirci. Kawai na suke wannan a ci amana miji. Jama'a, al'ada yana wahal da mu. To waɗannan da wannan suke rushe kawaye, shawaran kawaye. Shi kawai in ka ga mace ta canja ma gida, bincike su suke zuwa gunta. An ga an wuce wannan wurin da waɗannan kafofin labaran da muke ciki, musamman masu da'awa na Turai. Me za a yi? Mace ta nemi sana'a in auren ya rabu fa, ba ma gama daura auren ba amma nemi sakin.
Akram kullah, muna da waya.
Bismillah.
Malam Abdulkadir, marhaba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Marhaba da zuwa cikin wannan shiri.
Malam, ya ƙoƙari, ya fama?
Lafiya lau wallahi, Malam Abdulkadir, barka.
Madalla, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara ilimi.
Amin. Amin, amin. Ko akwai tambaya ko?
Madalla, gaishe. Akwai tambaya, akwai kuma shawara.
To bismillah, Malam Abdulkadir, muna jin
Tambaya na shine
ka. Aha.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jinka, muna jinka, Malam Abdulkadir.
Yawa, tambaya na shine ina so a bawa mata shawara wayanda suka fada cikin harkan zinace-zinace. Me za su yi su bar wannan harka? Sannan namiji da ya shiga harkan shaye-shaye da sata da aikata laifi na zina, wani shawara za a bashi kaza ya samu ya bar wannan abu da yake ciki?
To yayi kyau. Tayyib, insha Allah.
Domin nauyin zunubai suna da yawa, amma kuma shawara nake so a bayar ya za a yi a fita daga ciki.
To yayi kyau, Malam Abdulkadir.
Sannan maganan da malam yake kuma, akwai mata masu zagon su ɗauki mata su ajiye kuma a cikin anguwa. Amma mutanenmu sun gagara musu magana, hukuma sun gagara ba mu gudumowa. Tun kana ganin abun kamar abun wasa ne, har ya dawo annoba wanda ya fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi ya musu magana, sai masu arziki, masu arzikin kuma neman su. To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya ku da aljanna, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abun da za ku faɗa.
Amin, amin, Malam Abdulkadir, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muhammadu Yarda daga Gombe a Najeriya.
To mun gode. Mun gode ƙwarai, Malam Abdulkadir.
Allah ya biya mana da aljanna.
Mun ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan. Haka nan kuma kun ji dangane da shi tambayar Abdulkadir yake cewa kamar tunatarwa ga mata waɗanda suka zamanto suna yawaita zinace-zinace, kamar wani hanyoyi ne za su iya su bi don su bar wannan.
Me ta tambaya ne?
Haka su ma maza masu shaye-shaye da zinace-zinace, wani irin hanyoyi ne za su bi don su rabu da wannan abu?
Ai zan zo kansa, Allah yarda muna na dare gobe.
Insha Allah.
Ai ina daga cikin abubuwan da yake raba aure, cin amana. Zan zo kansa, cin amana ma'aurata. Zan zo kan zinan yadda malam ya faɗa kuma ya za a yi a bari. Akan kallon al'amarin ina da faɗi ne da yawa. Shi iyaye sun tashi a tsaye, malamai sun tashi a tsaye, hukuma ya tashi a tsaye, sarakunan musulmi su tashi a tsaye, masu arziki a cikinmu wanda sun san ya kamata su shigo cikin al'amari. Sha zaman lafiya. Allah bai hace dan adam ya rayu shi kadai ba. Duk yadda za a yi musan yadda za mu gyara waɗannan. Malam, kana ga mafi yawan yaran da suka lalace 'ya'yan talakawa ne, wanda ya ciyarwa wajen iyayensa ya gagara. Sai dan talaka ta shiga duniya.
Ma akramakum muna da waya kuma.
Bismillah.
Malama Amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau na sake dawowa.
To.
Nake tambayar da nema malam, mahaifiyata da nake kai ma abinci. Na farko dai akwai yarinya da take dafa mata abinci.
Wadda ta yi tambaya.
Duk abin da na ba tsohuwa ba ne. Yawa, duk abin da na saya kuma zan saya in kai mata nata. To abin da nake tambaya a nan, a'a, kai in dole idan na dafa nawa sai na kai mata koko?
Malam bai fahimci abin da nake yi ba.
To yayi kyau.
Sai tambaya ta biyu, mutum ne ya ce mani ga abinci, kamar dai abin da nake so ya yarje mani in je shago a bani, to idan ban buƙata ina iya riƙe ma wani zai ansa.
Ok, tayyib, yayi kyau insha Allah.
Ina ɗauke wani ban ji ba.
Ha?
Me take?
Ina ji tambayar nata, na rubuta shi dangane da kun dai ji dangane da tambayar ta ta farko ta yi ɗazu.
To alhamdulillah. Eh, yanzu nake fahimci me take nufi yanzu.
Ta aiwa. Na take kamar ma'aifiyar da take sai mata abinci, tana da mai dafa mata abinci, kuma irin abincin da take ci ne ita ma a gidanta irin shi take sai ma ma'aifiyarta, kuma akwai wanda zai dafa ma ma'aifiyarta da sauransu. To shin bancin ta ba ma'aifiyarta irin wannan abincin da irin nata, shin ita ma idan ta dafa nata gida dole sai ta kai ma'aifiyarta?
A ba zan ce dole a ciki, ihsan ne malama. Ba dole a ciki. Kyautata ma iyaye ne. In an yi wannan in tana ce ai ta gode ma Allah. Eh, abin da yasa tana gan kamar ban fahimce ta ba. Akwai wani abu ne la'alla tana gan cewa ita matan uwan tana so a hada masu wannan duk biyu ne. Amma kuma shi ta lashe ta ta nuna cewa wannan da ake mata shi ake a gidansu. Shi ta ita samu lada. Almuhim dai abin da take yi wannan shine abin da ake so ita mace ta yi ta ma iyaye, kowane mutum ma iyaye. Za ta samu lada, za ta samu yarda Allah, akanta za ta samu aljanna. Ta da iya haƙuri dai abin da take so ai mata.
Ƙwarai.
Amma ta gamsa da cewa abincin da ake mata can da wanda ake dafa abinci duk ɗaya ne.
Ƙwarai.
Saboda haka ka gan ba wani buƙatar da a ce dama ana dafa mata a can kuma ke kuma da ke dafa a sake koma, ai shi ya zama albazaranci kuma.
Ƙwarai.
Ba daidai ba ne malama.
Sai kuma tambayar ta na biyu da ta yi, ta ce shin mutum ne ya ce mata idan tana buƙatan kayan abinci za ta iya je ta karɓa ko ta ɗauka a shago kaza. To sai zamanto ita ba ta bukatan zuwa, kamar an samu lokacin da ita ba ta bukatan zuwa ta karɓa. Shin ya halitta ta ce mu wani ya je ya karɓa?
Eh, karɓa akan me? Sadaka ko me?
Eh, tun ita aka ce duk lokacin ta buƙaci abinci ta je ta karɓa. To yanzu sai ta ga wata ran ba ta bukatan zuwa ta karɓa. To ya halitta ta je ta ce mu wani ko wata ki je ki karɓa abinci yau, ni yau ban buƙata?
Gara is ta sanar wanda ya ba shi wannan halin. Yanzu amana ne. Ke na aka tosaya ma.
Malam, muna da Muhammad daga Abrikos.
To bismillah.
Malam Muhammad daga Abrikos, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba da zuwa cikin wannan shiri na musamman, Malam Muhammad.
Barka ka dai, da fatan suna lafiya.
Lafiya lau muke, alhamdulillah. Malam Muhammad, ko kuna da tambaya ko tsokaci akan wannan shirin?
Eh, ina da tsokaci akan maudu'i na yau game da ma'aurata.
To bismillah, Malam Muhammad.
Duk da yake Allah gafarta mallam babanmu kakanmu Sheikh Abdulwahab ya yi magana akan mata.
Ƙwarai.
Tabbas akwai abubuwa da dama wanda ke kawo rushe aure yanzu akan abin da ake. Musamman uwayenmu mata.
Ƙwarai.
Uwayenmu mata suna kame ma iyansu gindi akan rushewa aure.
Aha.
Saboda za ka iske akwai wasu 'yan matsatsalu sun samu cikin gida, musamman mata da miji ko kuma makwabciya da makwabciya. Kaga za ka zanna, miji zai zanna ya yi iya ƙoƙarin shi ya taushe abun kan abun shi da ta ko ya zo inda suka yi masu magana ko ya tara su masu magana. Za a ganin cewa kamar dukkan su sun saurara, amma bari ka hita ka je ma'aikata ka komo kuma za ka iske wani sabon salo wanda baka sani ba. In kai bi al'amarin sai ga al'amarin ya an samu har uwaye sun sa baki cikin al'amarin. Abin sai ya ki karewa, ya ki karewa, da ka ga lamarin ya ki karewa to akwai bakin uwaye cikin harka.
Ƙwarai.
Sai ka ce uwa ta ɗaya musu yadda gindi, ko kuma uwa ta taso Katsina ta Kano ta zo cikin abin da ya shahi mata da miji ko kuma makwabciya da makwabciya.
Eh.
Uwa ta saka ta sa bakin ta. To in ke ta nema makwabciya ya gindi, to ita kuma wancan tana da uwaye. In uwayen sun ka taso ta gani za a ke abin ya haifar da zama matsala ta miji ta koma ta uwaye da uwaye.
Ƙwarai.
Ya auren zai yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Tunda ni miji ba zan yarda in zamna cikin wancan uwaye da wancan uwaye suna gaba, to iyan ya za su zamna?
Ƙwarai.
Gaba ba za ta kare ba. Kaga auren zai rushe tunda kai miji ba ka da kwanciyar hankali.
Haka dai ne ma.
Saboda uwaye sun sa baki cikin al'amari. Da uwaye sun janye, miji zai iya ƙoƙari. Dole mace ba yadda za a yi mace da mijinta in dai har akwai ƙaunar juna kuma akwai kyautatawa na zamantakewar aure, ba yadda za a yi yau in kayan magana ba a jiya gobe za ko kuma iya ƙoƙarin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, mun gode ƙwarai Malam Muhammad daga Ivory Coast dangane da wannan tsokaci da kai.
Na san ji magana.
Dangane da bayanaki, kamar yake yana daga cikin dalilan da ke sa ana samun matsalan aure a wannan lokacin da muke ma, shine yadda ya faɗa yake kamar uwaye, sauran uwaye suna kama ma 'ya'yansu gindi. Duk wani abu idan ya abu Su daure musu gindi, su uwayen suke kama musu.
Su daure musu gindi.
Idan ma matar wani abu ya abu tsakanin sai ga uwa ta taso daga can gida ta zo gidan, za ta koya ma diyarta wani abu da sauransu wanda bai kamata. Shine ce idan ya zama to haka ake, sai ga shi ma namijin uwayen nasu za su iya kama, sai ya zama to matsala tsakanin uwaye guda biyu ne.
Gaskiya ne.
To kusan ya nuna cewa kamar wannan yana daga cikin dalilan da ke sa
Za mu zo a kansa. Muna bin daki daki na Allah ya bashi lada jama'a, Allah ya bashi lada, Allah ya bashi lada.
Sai dai Amsa tambayar ita Amina ba mu ida sannan cewa idan ba ta son abinci ta ce mu wani zai karɓa.
Inda mutum ne ya ce da shi, ya ce da ita in kina buƙata abinci, ita ta mana magana ne ba ta fito da magana sadaka ne ko kyauta ne ko kuwa dangi ne wanda yake so.
Ya kamata ta fayyace wannan ba ta yi ba.
ta fito da In dai har mutum ne ke tosaya mata cewa babu abinci ki je ki ɗauka, ke kagin ya nasanta cewa ita ce. To yayin da baki a buƙata bai kamata a tura wani ba. Tura wani ɗauka abincin ce amanan wanda ya maka ne.
To idan ta karɓa ta ba da?
To wanta karɓa kuma kar ta yi tabziri. Malaka fahimci yaren fa. Shi mutum ne ya gan cewa ya baka dama kai ka dinka karɓa abinci, kuma ya ba da daman amana ne ka ci abincin yadda aka ci a yi. To in ka karɓa ne ka samu kai maka ba da sadaka ciki, babu laifi, amma ba za ka shigo da wani ba tare da saninsa ba. Shi da ki gaya masa cewa ni da kamar alkawari wata na da shi, amma na da mabukacin tura shi, ya da magana ta kare.
Shikenan.
Wannan shine daidai. An fahimci yaran? Wannan shine daidai.
Jazakumullahu khairan malam. Sai dai muna cikin bayani kuma wanda ya shafi tambayar ba ku idasa tambayar ba na wannan matar da aka taɓa yi muku tambaya na cewa kawarta ta sanya ta ta je wurin boka har bokan
Ta a ƙarshe ta yi ciki, miji bai zo ba, aure dai ya lalace. Mijin ya zo ta ta ciki, kuma wannan ciki na boka ne.
La hawla wala quwwata.
Kaga ta je ne ta rushe kawanta, kishanta da ake sa yi. Kawanta ta birne ta, ta wuce.
La ilaha illallah.
Ta yi nadama. Farko dai za ta hadda Allah. Za ta hadda Allah, kuma ta cuce gidansu, kuma ta cuce 'ya'yanta, kuma ta ci amana mijinta. Ba wani abu ne, kawai ne. Ya za zama lafiya?
Ala gaskiya da akramukum muna da tare da Malam Aminu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Aminu daga ina? Daga To marhaba da zuwa cikin wannan shiri na musamman, Malam Aminu.
Daga Najeriya.
Ko kuna da tambaya ko tsokaci, Malam Aminu?
So yi wa malam barka da zuwa wannan gida Afirka TV mai albarka. Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara shi, Allah ya lafiya.
Amin. Amin amin Malam Aminu, Malam yana jinka.
Eh, ba da lada Malam Aminu.
Adam kuma ɗalibinsa Dr. Ibrahim Ilyas Adam Gama da Gama Najeriya. To ina so malam ya ƙara jan hankalin iyaye mata akan irin wannan maudu'in da ake gabatarwa na zamantakewa aure. Da fatan Allah ya dawo mana da malam gida lafiya. Na gode.
Amin amin Malam Aminu, mun gode mu ma dangane da wannan kira da kai.
Gode Malam Aminu, gode Malam Aminu.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Aminu.
Insha Allah a ci gaba sati ɗaya ko kwana 2 kwana 3 a ta yi kafin tafi gida.
Insha Allah bi iznillah. Akan kula muna daga cikin dalilan da ke kawo matsalan aure kuce kawaye. Haka ka mana misalai na wannan kawa da ta ba 'yar uwarta shawara har kuma ta sanya auren nasu matan rabu daga ƙarshe.
Kware kuwa, wannan kawaye su suke rushe aure baki da mafi yawansa, ban da tsofaffi da kuke ba nan kuma abin da yake
Kun saura hasada ne ma suke mala. Idan ƙauya ta ga kin samu wani miji ko da take ga ita ba za ta samu irin shi ba, tana wata in ma za ta iya sa wani kyashi dan ta yi ƙoƙari ta bata wannan auren.
So nawa ne So nawa ne wannan?
Eh. Ke kun kina ga kamar ita ce wadda za ta yi mace nasiha.
So nawa na Hasada ce.
Kware.
Hasada ce.
Kware.
Kuma mafi shirin wa abin da Bahaushe ta yarda a duniyan nan shine kawai a bokaye.
Kware.
Bahausha ba za ta iya ko ba za ta iya abin da miji ke so na halaye na gari da biyayya da tsafta da kula da yara da gyara jiki da ma kula da arziki mutum, ba za a yi wannan ba. Shi tana sa cikin wannan kazantar da baki kamar leza da tabziri da rashin hankalinta a mata malaki mijin. In ka ganta ta daura zai na nan da faso, za ka raba shi da miji babu. Da wannan juju kuma ta je wajen boka ta mallaki mijin. Miji yadda kuma tana zama da kawayenta, miji ya shigo ce kai Alhaji zo nan mana, shi su tafa mana ya mallaki mijin, ta mallaki miji ta gama.
Muna da waya a karan Allah. Malam Muhammad daga Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Marhaba a cikin wannan shiri Malam Muhammad, ko kuna da tambaya ko tsokaci na dangane da wannan shiri?
Ina da sako ne guda biyu da nake so malam ya min, domin ta wannan hanyar ne zan samu daman bashi.
To bismillah.
Na farko ina so malam ya ja hankalin 'yan majalisun Najeriya. Don bayan kuma bayan Allah ne mutane da suka zaɓe su don su taimaka wa shugaban ƙasa wurin ayyukan da yake gudanarwa. Wallahi musamman irin jihar da nake ciki har yanzu gwamnan mu ko kwanta kilomita 3 bai yi ba. Kuma za mu ji magudan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take bashi. Biliyoyin kuɗi, ba wai maganar miliyoyi ba. Su ya kamata su wakilta daga su 'yan majalisu da wasu kwamiti su rinka zagaye jihohin Najeriya. Domin suna jawo shugaban ƙasar mu zaki zai iya ƙoƙarin sa, amana Allah ya bashi. Ba su sun yarda ba barawo ba ne, baya cin amanan talakawansa. Amma su suna cin amanan talakawansu. Babu dan majalisar Najeriya da zaka bi ta kawo nasa baka sami shi da biliyoyi ba. Sannan shugaban ƙasa bai da miliyan 30. Su ba za su tsoron Allah ba.
To insha Allah malam za mu isar da wannan sako zuwa ga malam.
Sai dire.
Insha Allah za mu isar da. Sai na biyu kace na biyu.
Daga cikin su suna kan mulki suke mutuwa, kuma kuɗin ya zama na magada, kuma Allah bare bar su akan hakkin mu ba.
To insha Allah Malam Muhammad
bare dire. Ci gaba.
Banda mutumin ka zaure gudajen nan ba wanda zai tashi kuma magana kan talakawan Najeriya, gaba ɗayan sun zama ɗan boko taro mu ci kawai. Shi da suke zaki baya iya turanci, shi ne kuma mai tuwa kan talakawan sai iya ƙoƙarin su tsakanin su da Allah. Me suke nema?
To insha Allah malam.
Allah isar mana da saƙon nan, Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin Malam Muhammad.
Wallahi kamar duk ni aka yi.
To amin amin.
Na buga shi so 150 ban kama ku ba.
Subhanallah, laki alhamdulillah tun da yanzu kun same mu.
Shirin ku na ɗazun nan na yi in kama ku, Allah ta'ala mai zuwa social media.
Haka dai wayan ne akwai kira sosai.
Na sami ku dare. Ni in ba wani abu ma zan nemi izinin in na zo Madina Allah ya kawo ni zuwa mai
Ban ji ba Malam Muhammad.
Allah ya saka ma.
Amin amin amin.
Allah ya zamani.
Ne tambayan.
Amin amin. To mun gode ƙwarai Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
A cikin damuwa yake ne
A cikin damuwa Malam. Amin amin amin, mun gode.
Shirin mata ina bin a Manara a Afirka TV, kuma malam ya hankali suna TV duk sun kaura a tashar da muke kallo sun koma na kuɗi. Mu kuma talakawa ne.
To insha Allah malam zai ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad kamar duka ce a matsayi ke mumkin ya yi bayani akan a ja hankalin abin ga 'yan majalisun tarayya na Najeriya.
Me suka yi?
Akan domin ya kama misalai irin jihar da yake cike yake gashi nan ko kwalta na kilomita 1 ba su yi ba, kuma ana yi ta ba su kuɗaɗe sauran don su yi aiki kuma ba sa yi, kuma sun ce Buhari bai sata, sannan kuma ga su kuma wanda suka zamanto ke ƙarƙashin sa sauran ba sa kwatanta gaskiya da sauransu. Kamar taƙaice dai yana son isar da saƙon tunatarwa zuwa ga waɗannan mutanen.
Na ƙarshe me ya ce ne?
A wannan kawai shine ya yi magana
kamar yi magana ƙarshe kice ta bugo waya ko me?
A yake ya yi ta buga waya bai samu wajen kusan so 150.
Wai wai.
Eh, yace sai yanzu a ƙarshen gane ya samu ya wayar ta shiga. To shine ya bayani akai.
Sai Muhammad muna baka hankuri. Malam Muhammad laifin bayan magisa suka ne namu masu zaɓen ne. Masu zaɓen ma. Yanzu zam ta wahala muna ta faɗa lokacin ya kai shi wani na zaune Abuja. Matansa ƙwaya ɗaya bai san alheri ba, bai san dangi ba, bai san komai ba. Shi ya zo dan kuɗin da yake sai ba ku ce ku zaɓe shi.
Shikenan.
Wannan Kuke gyawawa. A zabi mutum da an san cewa yana da amana, ina da hankali, ina tausaya ma al'umma, kuma ya ji can zai yi wani abu. Kaga alhamdulillah shugaban kasa duk wanda zai fada ya fada sai ya masa tazkiya cewa baya sata. To amma yanzu in baya sata magana ce, baya sata, baya sata, amma lalle ne sauran gwamnati su sai a kula da su, su masu aiki abin da Allah ya ce su yi. Dole ne zama amana, i tsaya igan cewa waɗannan suke. Kaga abin da misalin zai kawo, ko wanda majalisa yana da dukiyar da ake bashi abin da zai zo yi, in bai yi ba ba shi ku genye ba, ku hada kai ce kun genye zo gida ba. To amma irin wani hali muke ciki, ko kun kulla za ku yi shi ka san wani munafiki ne mu kuɗi izagaya. Sai da shi mun tsaya mun gyara shi, Allah ya gyara mana shugabannin. Malam Muhammad, abu ne mai ciwo inda ba yanda za a yi. Saka ke gan sace-sace da bala'i ya ishe mu. Allah ya kiyaye mu malam, Allah ya samu dace.
Amin, amin. Muna cikin maudu'i akramakumullah dangane da dalilan da ke kawo matsalan
na bokaye ba zai ishe mu gobe an ta bokaye.
Yadda mata suka
wayo bokaye. Ita mace yanzu an gaya mace cewa mallaka miji. Mallaka miji shine ka'idan bahaushiya. Ita bata san cewa kyautatawa da yau da gobe dan ada yana son fitra. Ka zo kin zo kin darasa mijinki, ina son tsafta, ina son gyaran dakinsa, ina son kula da abincinsa, ina son koyar da 'ya'yansa, ina son mace ki ringa masa ado. Wannan kin yi shi, shi kin mallake shi kin gama. She ke kaza ma ce, ga faso a dunduniyanki, ga baki a wanka, ga kuma ga zubar da tabziri, kuma ga bakin kamar leza, kuma shi je wajen boka ki mallaki mijinki. To ka ga babu hankali a ciki.
Muna tare da Alo, salamu alaikum.
Bismillah malam.
Wani malami ne daga ina?
Daga Africa, Malam Sani daga Africa.
To Malam Sani daga Africa, marhaba a cikin wannan shiri namu na musamman. Ko kuna da tambaya dangane da maudu'in da malam ke tattauna a kai?
Eh to insha Allah mu da muna da gaisuwa za ga malam. Muna jin daɗi wannan shiri da malam ke muna. Insha Allah muna da kallon kullum da
Malam yana jin ku, malam yana
Muna ji malam, Allah ya ba da lada ba wa Allah mutanen Abuja. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka mutanen Abuja insha Allah. Allah ya sa albarka mutanen Abuja.
Yau ne dai mun samu ta.
A?
Ce muna neman lamba yau ne dai mun samu ta muka.
Eh, haka dai ne, sai haƙuri.
Muna kallo wannan. Eh haka ne, muna nan wannan shirin kullum muna da nan ga kallon shi. Yau na dai mun samu lambobi.
Mai mene?
Malam ya ce suna yi su ma duka dai suna yi ta faman kira.
Eh, hanya
Ba sa samun wannan abu.
Zan dan da zan bari in ƙyale ku ranar Lahadi, amma zan kara rana ɗaya mu gani.
Dama shine malam, sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah ya kara mun. Akan kallawa wannan zamantakewa a wurin shi mun saya. Afirka Tomat Kubra ba arewa kawai ba ne. Baki ɗaya wajajen da musulmi suke. Malam, bala'i ake ciki. Bokaye ba al'umma ba ne, ba mutane ba ne. Bokaye ba mutane ba ne. Farko suna zina da mata.
La hawla wala quwwata.
Akwai zina suke da mata. Ba al'umma ba ne. Farko su koya mace shirka da kuma yanzu ta lalace gidanta. Su hada bala'i tsakanin mace da kishiyanta. Wata nan kawo mu wani takarda doguwa. Wata ta ji ta birne ta a makaranta gurin dutse, makabarta gurin dutse.
Takarda.
Bokar ta bata.
La ilaha illallah.
Ta je ta birne makabarta kaburi, tsabon kaburi. Da aka ciwo takardan kana karanta abin da aka rubuta da mijinta, yadda Allah zai ma mijin da wannan kishiyanta, zaka zuba da awaye.
La hawla wala quwwata illa
Surkulle.
billah.
Ita tana yi wannan ne don kishiyanta ta lalace, ta zama bata da wani amfani. Allah ya raba ta da mijin, ita ta saya ta zama mace.
La ilaha illallah.
Kuma la'alla abu ne da ta saya ma ta ma mijin abin da miji ke so. To wannan duk wahalar da take so ba shan wahala ba.
Ƙwarai.
Don dan adam yana da fitra. Dan adam yana da fitra. Miji ana mallaka miji ne abin da tabi'i jibilan da miji ke so.
Ƙwarai.
Miji na so ki zama mai ajini, ki zama mai kula da 'ya'yanta, mai tsafta gangan jiki, mai kama harshe, mai zikiri, mace mai ladabi.
Don me miji ba zai so ki ba? Amma yanda kika bar wannan, ki zo da kazantanki da juju-jujunki, kuma ki je ki ce wai a zo a mallaki miji a tsakiya rana, kuma da kazantan da wannan bokan ibaki, ki zo ki hada abinci ki ba mijinki, zaki kai Ubangiji.
Gaskiya.
To muna taba na maza ne, mata ne, sai mu zo na maza. Ya shi kai hamai kuma.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To zancen boka Allah ya ba mu gobe insha Allah.
Insha Allah gobe in Allah.
Ka ga yadda boka suke da dauro akan wajen 'yan siyasa da mata.
To Allah dai ya kare, Allah ya kiyaye mu malam.
Amin malam.
Gaskiya mun gode ya karamakumullah dangane da wa'annan bayanan da muka ɗauko a yau. Musamman ma wannan matsalar da kuka fara bayani akai wanda kusan ya addabi ko ina. Duk wanda ya saurari wannan bayanan da kuke sai ya ji kaman gare shi ake, domin an tsoso mashi inda yake buƙata. Tunda matsala ne da muke a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga dukkanin wani matsaloli na aure, kuma Allah ya dawwamar da aurarrakin da ake ta yi, ya sanya musu soyayya kuma da son juna da tausayin juna. Haka muke ƙara jaddada gode mu zuwa gare ku haka rahmatullah dangane da lokutan da kuke ba mu na wannan bayanai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
In Allah ya so da gobe za mu dora akan wannan maudu'i da kuma sauran bayanai da suka yi sauran. Insha Allah gobe za mu yi bayani akan shi. Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ai uwa masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tasha mun Africa TV 3, lokacinmu ya kai na ƙarshen wannan shiri, saboda haka za mu ba ku haƙuri. In Allah ya so da gobe, idan Allah ya so, za mu yi bayani kuma ci gaba da bayani da malam ya ɗauko mana a yau na rarrabuwan aure da abubuwan da ke kawo annan abubuwan da kuma yadda za a magance wa'annan matsalolin da muke ciki. Sannan in Allah ya so da idan da sauran lokaci za mu buɗe layi da za ku iya kira gobe insha Allah don ba da tambaya ko tsokaci. Saboda haka wanda bai samu kira yau ba, ko ya kira wayar bata samu ta shiga, ko bai samu ya samu daman kira, muna ba ku haƙuri, kuma akwai dama gobe za ku iya ku kira don tsokata sanya bakin ku a cikin wannan shiri. Saboda haka muna ba ƴan uwa haƙuri kuma muna ƙara gode muku. Mu haɗu gobe a cikin shirinmu na Africa TV 3 tare da babban baƙonmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah. A nan za mu dakata sai gobe insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.